Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran namu daga nan tashar Aska 24 TV, gaskiyar zance. Shugaban jam'iyyar NPP na jihar Kano, Hashimu Dungurawa, ya musanta rahoton da ake cewa an kore shi daga jam'iyyar NNPP. Dungurawa ya ce shi har yanzu shugaban jam'iyyar NNPP ne a Kano, kuma zai ɗauki matakin shari'a kan duk wanda ya yi ƙoƙarin rushe jagorancinsa. Masu sirri sun ce wannan lamari zai iya kawo ƙarin rikici a jam'iyyar kafin zaɓe mai zuwa. Daga jihar Legas kuwa, kasuwar Balogun da ke jihar ta cika da jama'a sosai yayin da mutane ke ta sayayya ta ƙarshen shekara. Hotuna da bidiyoyi sun nuna cunkoso da layuka masu tsawo inda motoci da mutane suka rufe hanya, lamarin da ya haifar da tsayuwar zirga-zirga a cikin kasuwar. Masu kasuwar sun gargaɗi mutane da su yi hattara domin kaucewa hatsari da ruɗani. Daga ƙetare kuma, Iran ta bayyana rundunar sojin ruwa ta Canada, Royal Canadian Navy, a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Hakan ya zo ne a matsayin mayar da martani ga Canada, wadda ta sanya harin ƙungiyar kwamandojin jami'an tsaron Iran ta IRGC a jerin ƙungiyoyin ta'addanci. Masu sharhi na cewa wannan mataki na iya ƙara tsananta ruɗani tsakanin Iran da ƙasashen yamma a fagen siyasa da tsaro. Wadda ta sanya harin ƙungiyar kwamandojin jami'an tsaron Iran na IRGC a jerin ƙungiyoyin ta'addanci. Masu sharhi na cewa wannan mataki na iya ƙara tsananta matsaloli da ruɗani tsakanin Iran da ƙasashen yamma a fagen siyasa da tsaro. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni taku Zainab Shitu. Huta lafiya.